السلام عليكم ورحمة الله.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله رب العالمين، أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وأصلي وأسلم على خير البرية شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne ya sabkar da Alƙur'ani ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin ya zamanto mai tunasarwa, mai gargaɗi ga wannan al'umma. Don haka tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da alayen gidan shi da sahaban shi da ma waɗanda suke bin shi da kyautatawa har zuwa tashin alƙiyama, ranar da wasu kuɗi ko wata dukiya ba za su taɓa yi ma ma'abucinsu amfani ba. Bayan haka, ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala matuƙar jin tsoron shi. Wannan ita ce babbar wasiya wadda mutanen farko suka yi ma juna, kuma wadda mutanen ƙarshe ya kamata a ce sun yi ma junansu. Bayan haka, ya ku bayan Allah, mu sani wa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mama wata irin gagaruman ni'ima, wata ni'ima ce wadda ba kowa ke samunta ba sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa. To da ka samu kanka a cikinta, to wajibinka ne ka gode wa mahaliccinka Allah subhanahu wa ta'ala. Wace ni'ima ce wannan? Samuwar kanka a cikin waɗannan kwanakai na watannin watan Ramadan ko na kwanakin watan Ramadan. Wannan wata wata ne mai falala, wannan wata wata ne mai daraja, kamar yadda da yawa daga cikin malamai suka sha ambata mana haka. Sannan kuma mu sani, ya ku bayan Allah, shi wannan wata fa wani baƙo ne mai wucewa, wani baƙo ne wanda idan ya zo wucewa yake yi. La'alla zai zowa ya shuɗe kana raye, la'alla kuma a cikin wannan Ramadana ba za ka ganin ƙarshen shi ba. To idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙadarta cewa za ka ganin ƙarshen wannan wata na Ramadana, to baka sani ba, Ramadana na baɗi da zai zo, shin kana bisa doron ƙasa ne ko kana ƙalƙashinta? Ko kuma kana lahiyayye Ramadana na baɗi zai zowa, ko baka da isassan lahiya? Ko kuma shin kana matahiyi ne halin balaguro, ko kana cikin halin zamanka a gida, da sauran duk irin al'amuran da za mu taɓa hararowa daga cikin tunaninmu. To don haka, ɗan uwa musulmi, ka yi ƙoƙarin yin amfani da damar da ka samu ta alkhairi ta samu kanka a cikin wannan wata mai albarka, ka albarkaci kanka, ka albarkaci al'ummarka, ka yi ƙoƙarin tanada ma kanka babban tanadi domin haɗuwarka da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayan Allah masu daraja, mu sani fa akwai hanyoyi da dama na cin gajiyar shi wannan wata. Na daga cikin waɗannan hanyoyi, kaɗan daga gare su, shine abu na farko, azumtar wannan wata. Mutum ya zamanto mai azumtar yinin shi, sannan kuma yana tsayuwa a cikin shi ta hanyoyi daban-daban na nafilfili da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mamu a cikin wannan addini. Hakika Allah ta'ala ya farlanta ma al'umman musulmi azumtar wannan wata sukutum ɗin shi baki ɗayan shi, sannan shi kuma ma'aiki alaihi salatu wassalam ya sunnanta mamu tsayuwar shi a kowane lokaci, ya sunnanta mamu tsaye shi a cikin dare, ya sunnanta mamu aikata nafilfili da aikata ayyuka na farilla. Na daga cikin ayyuka na nafilfili da manzo alaihi salatu wasalam ya kwadaitar da al'umma, wato ita ce wannan sallah ta tarawihi, sallah ta tahajjudi, sallah wacce ake yi bayan sallah ta isha'i, wadda mutum ya kamata a ce ya yi ta tare da jama'a. Idan mutum zai yi ta tare da jama'a, Sai wato zai samun kuzari, zai samun ƙarhi, zai samun ainihin kamawar jama'a su zamanto sun gudanar da wannan ibada tasu lokaci guda kuma a cikin jama'a. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, duk wanda ya sallaci wannan sallah ta tarawihi tare da liman har aka salamce bai juya baya ba, to wannan bawan Allah za a rubuta mashi lada kamar ya sallace wannan dare baki ɗayan shi. To don haka ya ku bayan Allah, wannan sallah tana da falala sosai. Wannan sallah ta nafila sallah ce wadda addinin Musulunci ne ya shar'anta ta. Sannan kuma na daga cikin babban shari'a ta ma'aiki alaihi salatu wassalam, wato wadda ya tsaya a kanta ta hanyar ita yin wannan sallah, shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai kasance ba yana karawa akan raka'a 11. Ya kasance yakan sallatar raka'a biyu biyu, in yayi 10 sai yayi wuturi guda ɗaya, ko kuma ya sallaci hulhudu ba tare da zama tsakaninsu ba, yayi huɗu ya salamce, yayi huɗu ya salamce, kana yayi uku ya salamce, nan ma an samu raka'a 11. Sannan kuma idan alfijir ya keto sai ya tashi ya yi raka'atul fajiri. Idan an game su gaba ɗaya, sallolin shi na dare ba su wuce raka'a 13. Akwai maganganu na malamai da dama wanda suna ganin ana iya ƙarawa akan waɗannan raka'o'i daban-daban, kamar mazahabi na Imamu Malik, kamar mazahabi na mutanen Madina, suna ƙarawa akan waɗannan adadi. Amma abin da aka ruwaito daga Aisha, yarda Allah ta tabbata a gare ta, shine wannan tsayawa akan abin da Annabi alaihi salatu wasalam ya yi. Wannan kuma hadisi Bukhari da wani shi sun ruwaito shi. Abu na biyu daga cikin ibadu da ake yawan aikatawa, ya ko bayan Allah, shine aikata dukkanin irin aiki na da'a. Duk wani aiki da aka ce maka na ƙwarai ne, aiki ne na nagarta, to yi ƙoƙarin ka aikata shi. Wani aiki da aka ce maka mummuna ne, aiki ne wanda ba shi da kyawu, yi ƙoƙarin nisanta shi. Sai ka koya ma ranka haƙuri, ka koya mata juriya, ka koya mata sabawa akan dagewa da aikata aiki na ƙwarai da kuma nisanta daga mummunan aiki. Wato musulmi a cikin wannan wata mai tarin albarka ya wajaba a gare shi ya ɗora yawan aikata aikin lada domin samun kusanci wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ya ɗora lizumtar duk wani aiki na farilla, yana sabke nauyi akan waɗannan ayyuka, sannan kuma yana ƙarawa da ayyuka na nafilfili ta hanyar salloli ko ta hanyar sadakoki ko ta hanyar duk wasu ayyuka na alkhairi, ziyartar ɗakin Allah, ma'ana yin umara da sauran ire-iren waɗannan ayyuka. To ina daga cikin waɗannan ayyuka, ya ku bayan Allah, da ya kamata a ce waɗannan ayyuka na alkhairi mutum ya lizumce su, akwai ayyukan da suke buƙatar kuɗi, akwai ayyukan da kuma ba su buƙatar kuɗi. Ayyukan da suke buƙatar kuɗi waɗanda ake son mutum ya yawaita su a cikin wannan wata na Ramadana shine shayar da mai azumi. Ka shayar da shi, ba wai idan aka ce aiki na kuɗi ba dole sai ka tara maƙudan kuɗi kana ka fara shayarwa. A'a, manzo alaihi salatu wassalam ya ba da damar ka shayar da mai azumi daidai da kofi guda, za a baka cewa za a baka ladashi. Haka zalika kana iya yin sadaka da dabino guda ko da ma ɓaran dabino in kai guda ɗayan ne ke gare ka, da sauran da abin da ka mallaka kana iya ba da shi sadaka, ka faranta ma ɗan uwanka da rai, ka faranta ma talakawa da rai, ka faranta ma abokanan kasuwancinka da rai, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta muna yake buƙata kuma daga gare mu. Sannan kuma na daga cikin ayyuka na lada waɗanda su ba su buƙatar sai ka ba da wata dukiya taka, innama abin da ake so gare ka ƙoƙarin ranka ne ake so, ka yaƙi ranka, ka ba ta juriya, ka ba ta ainihin haƙuri wajen aikata ire-iren waɗannan ayyuka. Na daga cikinsu misali jaye wata ƙazamta daga bisa hanya, ko kuma ka yawaita yin tasbihi, ka yawaita yin zikiri. Na daga cikin manya-manyan zikirori, ya ko bayan Allah, shine karatun Alƙur'ani mai girma, wanda wannan wata shi ake ce ma watan Alƙur'ani. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana kwankoma, yana maimaita karatun Alƙur'ani sosai a cikin wannan wata na Ramadana. Sannan haka zalika mutum ya ɗora halarta wurare na alheri, wuraren karatun Alƙur'ani ko wuraren da ake gudanar da wasu ayyuka na Allah, ayyuka na samun lada, ayyuka na samun dacewa. Haka zalika na daga cikin ayyukan da ba su buƙatar kuɗi waɗanda ake son ka yawaita su a cikin wannan wata shine sadar da zumunta.
Ta hanyar kai ma 'yan uwanka ziyara, ko 'yan uwan mahaihinka, ko 'yan uwan mahaihiyarka, ko wasu abokanan alkhairi waɗanda alheri ne ya haɗa ku, ana son ka yawaita kai masu ziyara a cikin waɗannan lokata. Ko kuma ka zamanto mai yawan ambata kalma kyakkyawa, ka zamanto mai ainihin kame ranka daga yin hushi. Duk abin da za a yi wanda zai sanya ka hushi, ka yi ƙoƙarin ka koya ma ranka juriya da ainihin tausayi na al'umma. Sannan mutum ya ɗora kawar da kanshi daga dukkanin ayyuka na zunubi, ƙananan su ne ko kuma manyansu. Haka zalika mutum ya kame daga cuta ma mutane, kar ya zamanto mai yawan cutata ma mutane, ya zamanto kuma mai haƙuri da jama'a a kowane lokaci, yana haƙurce ma ran shi abin da jama'a suke wato suke cutata mai da shi. Sannan haka zalika na daga cikin waɗannan ayyuka, ya ku bayan Allah, waɗanda suke na alkhairi ne a cikin wannan wata na Ramadana, waɗanda ba su buƙatar kuɗaɗenka, shine mutum ya bar duk wani abin da ba ya da fa'ida gare shi a lahira, bai da fa'ida gare shi a duniya. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, duk mutumin da bai bar magana ta zur ba, ma'ana shaidu na zur ko ƙarya ko magana wadda bata dace ba, kana azumi kuma kana ɗauke da ire-iren waɗannan maganganu, to Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, to Allah ba ruwan shi da irin wannan mutum, shin ya bar abincin shi ne ko ya bar abin shan shi, ma'ana ba ya da cikakkiyar lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da muka ambata a huduban mu ta farko. Abin da muka yi bayani akan huduban mu ta biyu, ya ku bayan Allah, shine wato bayani akan wasu mutane waɗanda addinin Musulunci ya sauƙaƙa masu yin azumi, saboda addinin Musulunci addini ne wanda yake daidai da kowane zamani, kuma yake daidai da kowane lokaci, kuma yake daidai da kowane mutum. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan addini addini ne mai sauƙi, addini ne na musamman wanda babu tamkashi a cikin addinai na duniya baki ɗaya. Waɗannan mutane malaman fiƙihu sun tantamna a kansu, sun sanya masu suna mutane masu uzuri, mutane masu hamzari, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala da ma'aiki alaihi salatu wassalam sun ba su dama su ci abinci a cikin wannan wata na Ramadana. Sabida Allah ta'ala yake cewa a cikin littafin shi mai girma, shi wannan wata na Ramadana wata ne wanda yake da wasu kwanakai ƙididdigaggu, kwana 29 ko kuma kwana 30. To duk wanda ya samu kanshi a cikin wannan wata, to wajibin shi ne ya azumce shi. Amma mutumin da ya zamanto marashin lahiya ne ko yana bisa halin balaguro, to ya jinkirta wannan azumin zuwa wani lokaci wanda Allah ta'ala ya sare mashi. Sannan kuma mutumin da azumin ga yana iya cutar da shi, yana bashi wahala, to sai ya ciyar da abincin da ke gare shi. Sannan kuma wanda ya shi yana iya azumtar wannan wata daga cikinku, to wajibin shi ne ya azumci wannan wata, amma yin azumin shi ya yi alheri a gare ka. Kenan koda kana cikin waɗannan ma'abuta uzuri, in ka ji kana iya azumtar wannan wata, to ka ashe wannan sauƙin, ka ɗauki wannan yin azumin, shi ya hiye maka alheri, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa anta sumu khairul lakum, ku yi azumin nan dai shi ya zamantowa alheri a gare ku. Kenan duk wani rangwame da za ka bi, yin azumin nan dai shi ya falala a gare ka. Don haka malamai sai suka hihidda mamu ire-iren waɗannan mutane masu uzuri. Na farko akwai mutum marashin lahiya, wanda rashin lahiyan nan tashi ana tsammanin warkewar shi. Sannan kuma rashin lahiya ba kowace irin rashin lahiya ba, ba rashin lahiya mai dan bijiro maka ba. Misali, ka ɗauki azumi saboda tsananin yunwa da baka saba da ita ba, sai kanka yana ciwo, ko kuma wata masassara ta sabko maka, ko wata mura ta sabko maka saboda ka shike jikinka da ruwa ko ka sha ruwan sanyi masu yawa, to wannan ba yasa ka ashe azumi ka ce ai kana daga cikin ma'abuta uzuri. A'a, ma'abuta uzuri su ne mutanen da wato azumin nan yakan wahalsar da su, yakan ba su wahala ta dalilin wannan rashin lahiya, to addinin Musulunci ya ba su damar da su aje azumi. Haka zalika matahiyi mai balaguro, addinin Musulunci ya ba shi dama ya aje azumi. Balaguran da ya kai a yi mashi kasaru, ya kai sallah mai raka'a huɗu a maida ta raka'a biyu, to irin wannan mutumin wato ya samu damar cin abincin shi a cikin balaguro. Idan kuma waɗannan mutane marashin lahiya ɗin nan ko kuma mutumin nan mai balaguro ya shi yana iyawa, to yana iya yin azumin shi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce azumta wannan wata shi ya yi alheri a gare ku.
Sannan kuma idan muka koma baya kaɗan bisa kan mutum wanda ya zamanto marashin lahiya, rashin lahiyan nan tashi ta ta'azzara, ta yi tsanani, shekara da shekaru yana ta fama bai samu maganinta ba, ko kuma ba a magance mashi ita ba, ko kuma idan ya yi azumi wannan ciwon nashi zai samun ƙaruwa, ko kuma wato zai ƙara samun jinkiri bai ainihin warke ba, malamai sun ce ya aje azumi irin wannan mutumin. Idan kuma ana tsammanin zai iya warkewa, idan ya aje wannan azumi sai ya rama. In kuma ana tsammanin ciwon nan ya kama shi sosai, ba za shi iya warkewa ba har shi rama wannan azumi, to wannan bawan Allah sai ya ciyar, ya ciyar da kowane yini, ya ciyar da miskini guda gwalgwadon abincin da zai kwadda shi. Akwai malaman da suka ba da saukin cewa hatta kuɗin abincin ma kana iya miƙa mashi, ko kuma abincin wanda yake gyararre ka ɗauka ka bashi. Wannan mutum kenan wanda ba shi da lahiya. Idan muka dawo ga tsoho tugub ko tsohuwa tagwab, waɗanda ba su iya jimirin yunwa, waɗanda rayuwarsu ta koma kamar ta 'yan yara, suna ma iya yin kukan yunwa idan abinci bai same su ba, ko kuma wato sukan iya shiga damuwa, sukan iya shiga wani yanayi wanda rashin cin abinci ko rashin shan ruwa zai iya haddasa masu wata tagayyara a cikin jikinsu saboda raunin jikinsu. To su ma waɗannan dattijawa addinin Musulunci ya ba su damar su ci abinci, a ba su abinci su ci, sai a ciyar duk kowane yini a ciyar da miskini guda. Ana iya game miskinan gaba ɗaya kwana 30 ko kuma mutum 29 gwalgwadon abin da aka azumta, ko kuma duk yini a ciyar da mutum guda ɗaya, waɗanda ciyarwa ta washe ba a kansu. Sannan idan muka ƙara gaba, kashi na huɗu su ne mata masu yin haila. Mace mai yin haila ko mai jinin biki, ita duk lokacin da wannan hali ya same ta, ko tana ɗauke da azumi haila ta zo mata, ko kuma jinin biki ya zo mata, to wannan mace dole ne ta aje azumi, kuma wannan mata za ta rama wannan azumin kamar yadda shari'a ta ce. Idan kuma muka koma ga mace wadda take mai ciki ko kuma mace wadda take mai goyo, suna da halaye guda biyu kamar haka. Akwai wadda idan tana da ciki ita ce za ta wahala in ta ce za ta yin azumi, ko kuma ita mai goyo in ta ce za ta ainihin wato dakatawa da za ta ci gaba da yin azumi, wannan yaro nata zai tagayyara. To ita wannan mata wadda take mai ciki ce ko kuma mai goyo, in ta ji tsoro ne akan kanta kawai, to wannan mata abin da ya kamata gare ta, ta aje azumi ta ci abinci, bayan azumin sai ta rama wannan azumi. Amma kuma idan ya zamanto yaro ne ake tsoron zai shiga wani hali, zai tagayyara, kuma babu hali ga uban nashi wanda zai iya saya mashi wani abu wanda zai maye ma wannan nono na uwa har zuwa lokacin da za a hita daga cikin wata na Ramadana, to malamai akwai maganganu da dama a ƙarƙashin wannan. Wasu malamai sun tahi cewa za ta ajiye azumin saboda wannan yaro nata, idan ta ajiye azumi daga baya za ta rama. Magana ta farko. Magana ta biyu, za ta rama kuma za ta ciyar. Magana ta uku, ba za ta rama ba, ba za ta ciyarwa ba. Waɗannan su ne maganganu waɗanda malamai suka yi. Sai dai abin da ke da kwai, yaku bayan Allah, mutum ba shi zai zaɓa ma kanshi abin da yake so ba a cikin waɗannan al'amurra na ajiye azumi. Dole sai an nemi shawara ta malamai. Ba wai kai daga kai da matarka ba kawai daga ta samu ciki shikenan, mai gida ni fa ba ni yin azumi, shikenan aje azumin. A'a, addinin Musulunci ba addini ne ba na ra'ayi. Dole sai an shawarci ma'abuta ilimi. Idan abin ya shahe likitanci, dole sai an je likita. Idan abin ya shahe wato makaranta, dole sai an zo an nihi malam an tambaye shi. Haka zalika idan abin yana buƙatar tajriba, ma'ana yana buƙatar sai an gwada, ba wai kawai daga samun cikin ki ba shikenan kin aje azumi ba. Allah ta'ala ya ce wa anta sumu khairul lakum. Haka zalika ba wai daga samun rashin lahiya ka ba kawai za ka ajiye azumi, a'a, sai ka gwada, kayi ɗaya, kayi biyu, kayi uku, ka galabaita, har mutane ma su da kansu sun yi la'akari da cewa kai azumin nan yana bawa na wahala, ko kuma likitocin da suke bibiyar ka bisa kan wannan ciwo naka sun baka tabbacin cewa matsawar ba ajiye azumin nan kai ba, to wahala za ka yi fa, ciwon ka zai iya kai ka degare kaza, ko za a iya samun kaza da kaza a cikin lahiyar ka. To matsawar ba haka ba, yan uwa, mutum shi da kanshi ba zai iya ɗaukan mataki ba da kanshi ya ajiye azumi saboda rashin lahiya, ko saboda goyo, ko saboda ciki, ko saboda wasu hidindimu na duniya baki ɗaya. Wato don haka sai an kula, ya ku bayan Allah.
Addinin Musulunci, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce idan kuka samu rikici a cikin wannan addini, to ku maida shi zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da manzo, matsawar kun zamanto masu cikakken imani da Allah Subhanahu wa Ta'ala. To Allah Ta'ala ya taimake mu. Kuma wajibinku ne, ya ku mazaje, ku sa ido akan azumin matayenku, ku sa ido akan azumin ɗiyanku maza da mata, ku sa ido akan duk wani wanda nauyin shi yake bisa kulawarku, domin idan addinin su bai daidai ba, ku ne abin tambaya ranar tashin alkiyama. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, dukkan ku makiyaya ne, kuma dukkan ku sai an tambaye ku akan kiyan da aka baku. Kenan kai magidanci abin kiyo ne, kai magidanci makiyayi ne, kuma abin tambaya ne akan kiyan da aka baka. To Allah Ta'ala ya arzuta mu da tsare duka kiyan da Allah Ta'ala ya mallaka muna. Abinda mun karanta daidai, tabaraka wa ta'ala ba mu ladashi, kurakurai kuma Allah Ta'ala ya himuna. Wannan wata yana ɗauke da alherai, ya Allah ka sada mu da dukkanin alheran shi. Ya Allah ka sanya mu daga cikin bayi waɗanda za a yantarwa ko aka yantar da su a cikin wannan wata mai tarin albarka. Ya Allah ka gafarta muna, ya Allah ka ƙara mana lafiya. Wannan zahi da ake fama da shi, ya Allah ka kawo mu sauƙin shi. Wannan rashin kuɗi da ake fama da su ga hannun al'umma, ya Allah ka kawo mu sauƙin su. Kasuwanci da ya yi nauyi, ya Allah ka kawo sauƙi, ka kawo yalwa a cikin dukkanin kasuwancin 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Waɗanda suke kawo sauƙi a cikin al'umma, ya Allah su ma ka sauƙaƙa masu. Waɗanda suke kawo tsanani, ya Allah ka fahimtar da su, su fahimta, su kawo sauƙi a cikin al'umma. Shugabanninmu, ya Allah ka sanya masu tausayinmu, ka bar mu da su, su bar mu mu yi addinin mu kamar yadda kake so, ya Allah. Allah ka taimake mu duniyar mu da lahirar mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.